Yaƙin kwanaki 12 da aka fafata tsakanin Iran da Isra'ila ya kasance muhimmin al'amari da ya samu wurin zama na musamman a littafin tarihi. Isra'ila ta ji jiki matuƙa, ta yi asarori da dama, an kashe mata manyan jami'an hukumar Mossad, wanda a ƙarshe masu rahotanni suka ce da kanta ta nemi sulhu, ita ta buƙaci Amurka ta nemi sulhu da ƙasar Iran. Haka ita ma Iran ɗin ta yi asarori, an kashe mata manyan jami'an soji da manyan malaman kimiyyar nukiliya, amma duk da hakan Jamhuriyar ta Musulunci ba ta kasa a gwiwa ba. Ma'aikatar harkokin tsaro ta Iran ɗin ta saki wani sabon gargaɗi ga makiyansu, suna masu cewa duk wani mugun shiri a kansa zai fuskanci mummunan naushi. A yanzu kuma Jamhuriyar ta Musulunci na ci gaba da ƙoƙari wajen farfaɗo da ƙarfinta, a yayin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula tsakaninsu da makiya, sun fara gudanar da atisayen soji. Wannan dai shine atisayen soji na farko da Iran ta gudanar tun bayan yaƙin nasa a watan Yuli. Dakarun sojin sama da na ruwa sun riƙa kaiwa abin harin su hari a tekun India. Haka a doron ƙasa sun gwada nau'uka na makamai da dai sauran har-hare. Hukumar sojin ruwan Iran ɗin sun tabbatar da cewa shirinsu a nan shine gwada har-haren masu dogon zango da gajeren zango. Wannan mataki dai kamar Iran na wasa wukarta ne, tana haɓaka shirinta na kota kwana tare da tsorata makiya. A taƙaice za mu iya cewa Iran na shiryawa sabuwar arangama, domin a watan da gabata shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar sake kaiwa Iran ɗin hari, wanda abu ne mai yiwuwa idan har suka farfaɗo da cibiyoyinsu na nukiliya ko kuma ci gaba da tara tataccen uranium, abinda masana suka tabbatar da cewa shine hanya zuwa ga kera makamin na ƙare dangi. Wannan kuma na zuwa ne bayan da ita Iran ɗin ta dakatar da tattauna nukiliya tsakaninta da Amurka, al'amarin da ake sa ran cewa zai dakatar da Jamhuriyar ta Musulunci daga mallakar makamin ƙare dangi. Haka tun daga wannan lokaci ne hukumar da ke sanya ido kan harkokin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA ta rasa damar bin diddigi ko kuma sanya ido kan ayyukan nukiliya na Tehran. Sai dai a makon da ya gabata ita ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewa ba wai ta katse alaka ba ne na dindindin tsakaninta da hukumar IAEA, kawai dai sun dakatar da shi ne na ɗan takaitaccen lokaci. Amma ta bayyana cewa tana nan kan bakarta dangane da tattauna nukiliyar su da Amurka, ma'ana ba ta kenan. Suna masu cewa lokacin tattaunawa bai yi ba tukunna. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce a nashi tunanin, a nashi ganin, lokaci bai yi ba da ya kamata su tattauna da Amurka, sannan babu tabbaci game da zuwan wannan lokaci. Sai dai ba daga Washington kaɗai Iran ke fuskantar barazana ba. A baya bayan nan manyan ƙasashen Turai, Faransa, Birtaniya da Jamus sun yi babbar barazana ga Iran. Ƙasashen uku sun yi gargaɗin cewa za su yi amfani da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen yaɓa Iran takunkumai da bata taɓa tsammani ba, kuma idan abu ya kai ga Majalisar Ɗinkin Duniya dole ƙasa ta tsorata. Hakan yasa Iran ta miƙa wuya. A halin da ake ciki ta ce ta shirya tattaunawa. A wannan mako ana sa ran cewa jami'an diflomasiyarsa za su gana da ƙasashen uku na Turai, inda za su tattauna game da ayyukan nasu na nukiliya. Duk a lokaci guda jami'an na Iran za su leƙa Vienna domin ganawa da jami'ai daga hukumar IAEA. Da haka Iran na ƙarƙashin matsin lamba iya matsin lamba. A inda Iran ɗin ke buɗe ƙofa ga ƙasashen Turai domin tattaunawa bayan sun kai su bango. Iran ɗin na son nuna wata alama na ƙarfi da rashin tsoro. Tana son yin gargaɗi mai kyau ga makiyanta cewa idan fa suka shirya su ma a shirye suke a kowane lokaci, ba sa tsoron taɓare. Sai dai kuma atisayen soji ba shi ke nufin shiryawa yaƙi ba. Mutane da dama na tambaya, shin idan aka koma ruwa Iran za ta iya kare kanta kamar a baya? To yanzu da Iran ta kai kanta zuwa ga teburin tattuna da ƙasashen Turai, muna fata kada abubuwa su kai ga wannan mataki. Za dai mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Ne na ku Bash, ku Bash TV Hausa. To masu kallon duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku Bash ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Epson shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section.
Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin.
Ɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan, confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala.
Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2, saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai, kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.